Tsaya in ƙara jawo hankalin matasanmu. Ka manta da injiniya, ka manta da medicine da pharmacy da law. Ba ina cewa kar ka yi ba ne, amma abin da nake ƙoƙarin jan hankalin matasanmu shine, a yanzu sai mutum ya ce shi ya zai je karanta biology, ko ya zai je karanta biology education, ko ya zai je karanta English education. Me yasa wannan single honor ake kiran shi? To bari baka labari, a ƙasar Turai yau idan aka tafi, wannan ya karanta engineering, wannan kuma ya karanta physics, to mai physics din shi aka fi baiwa priority, saboda shi wannan of the science, wannan shi tukulluma ne, uba ne, shi yana karantar da tushen science din ne, wannan roman science din ne zai bayar. Engineer da medicine da pharmacy, waɗannan roman science din, sakamakon science din ne, amma cibiyar science din fa shine wanda ya karanta physics da chemistry da biology, abin da ko kuke kira single honor. Saboda haka never you be discouraged, never discouraged. Gwiwa cewa kaya applying za a baka medicine amma sun baka chemistry, je ka karanta chemistry din. In ka gama chemistry din, ka zo wurin mu, za mu baka shawara me ya kamata next step za ka yi. Amma ku daina, ku daina karayar zuci. Na haka yawa ba su kaza, shi bai je karanta, gwamma ya ta gantale a cikin gari. Ka je ka karanta. Wato duk wani kake jin bai yi romo ba ko ga cikin shi, kai ƙoƙarin mayar da shi abin da zai yi romo din. Abin da ake cewa kenan jama'a. Ko an fahimta jama'a? Allah maraukakin sarki ya taimaka.